Bisa ƙudurin raya al'adu, ƙarfafa haɗin kai da bunƙasa yawon buɗe ido, gwamnatin jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar masarautar Argungu na gayyatar al'umma daga kowane lungu da saƙo na Najeriya, ciki har da ma ƙasashen waje, zuwa bikin kamun kifi na ƙasa da ƙasa, wato Argungu International Fishing Festival. Za a gudanar da wannan gagarumin biki mai ɗauke da tarihi da martaba daga ranar 11 zuwa 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 a tsohon garin Argungun jihar Kebbi. Bikin zai gudana ne ƙarƙashin jagorancin mai hangen nesa na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tare da albarka da kulawan mai martaba sarkin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Gwazon kare al'adu da gadon kakanni. Gasar bikin kamun kifi na Argungu ba biki ne na kallo kaɗai ba, biki ne da ke haɗa tarihi da nishaɗi, inda za a shaidi babbar gasar kamun kifi inda dubban masunta ke fafatawa da basira da jajircewa, tseren jiragen ruwa da gasar ninkaya domin ƙayatar da masu kallo, raye-rayen gargajiya da hawan dawakai, alamar martaba da jarunta, wasannin gargajiya da kuma baje kolin sana'o'in hannu da abincin gargajiya, abin alfaharin al'ummar Hausawa. Gwamnatin jihar Kebbi ta jaddada cewa bikin kamun kifi na Argungu wata babbar dama ce ta bunƙasa yawon buɗe ido, haɓaka tattalin arziki da tabbatar da ɗaurewa al'adu domin ƙarni mai zuwa. Saboda haka ana kira ga jama'a da kada su bari a basu labari, da su hallara a garin Argungu domin shaidar bikin inda ruwa ke bada labari, al'adu ke magana, tarihi kuma ke rayuwa. Mun samu wannan saƙo ne daga hukumar gudanarwar kafar yada labaran WM Hausa, ƙarƙashin jagorancin jajirtacce kuma haziƙin ɗan jarida Zaharaddin Ali Dangoma, babban manajan kafar yada labaran WM Hausa.
History made in living sight. The biggest catch, the loudest cheer, a miracle renewed each year. Africa's pride, the river sings, a festival of living things. Farmers rise in honor grace, agriculture takes its place. Canoes cut through shimmering tide. Arts.